Babu wani abu da ake ma matashi a Najeriya, babu. Idan ka duba mukaman siyasa, ɗan shekara 80 ne, 70, 60, ba ɗan 40, ba ma 50. Ka duba ministocinmu, akwai ɗan shekara 40? Ka kwamishinoni na jiha, akwai ɗan shekara 40? Duk dattawa ne wanda kwakwalensu sun gaji, tunaninsu ya ƙare. Abin da ke gabansu kawai, me za mu tara ma iyalanmu kar mu mutu su wahala. Kuma sun manta ɗaukan nauyin rayuwan a hannun Allah yake. Wannan watsi da aka yi da matasa, sai shaiɗan ya riƙe su, shi kuma zai aiki da su. Shine yake sa musu mugayen tunani. Matashi ya ji yunwa, bai da sana'a, sai shaiɗan ya ce mai, wallahi a yi zanga-zanga, kowa ya mutu, a tashi kiyama, saboda ya duba ya ga bai da komi. Gwamnati in tana da tunani, wallahi matasa su ne ƙashin bayan kowace ƙasa. A Najeriya muna da matasa sun fi miliyan 5. A kowace jiha za ka ga matasan nan suna neman aikin soja, wai ana watsi da su. Me amfanin kuɗin Najeriya? Ga matasa, ga 'yan sanda duk sun tsufa. Ka je ka ga duk ɗan sandan dan ɗan shekara 50 ne, 60, duk cin hanci ya kashe su. Idan aka ɗau matasa a soja da 'yan sanda, immigration, custom, civil defense da sauran ayyuka na kayan sarki, a nan ne aka yi musu training, aka nuna musu girman ƙarfin amana da alkawari da kiyaye ƙasa, a bashi salary wadatacce, bai yi asara ba, ya je ya rasa ran shi don ƙasa ta zauna lafiya. Amma ba a haka. Soja wannan kurtu sai ka ba da cin hanci 500,000, miliyan 1. To ina za ka samu wannan kuɗin? Kana da miliyan 1 za ka shiga soja ne? Sai ka je kai sana'a. Gaskiya gwamnati ta taka rawa mai girma akan gurɓacewar matasa a Najeriya.